Uwa 'yan jarida masu kallon mu da sauraron mu a gida, ina mana marhaba da zuwa babban headquarter 'yan sanda, inda zan gabatar muku da kolen nasarorin da wannan runduna ta samu a wannan lokaci. Case na farko shine wannan runduna tamu ta yi nasarar kama wani da ake zargi da fyaɗe da kuma kisan wata yarinya mai kimanin shekaru 8 da haihuwa. A ranar 2 ga watan Agusta shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 2:30 na rana, rundunar tamu ta wani gona ya samu ganye ya rufe ta kuma ya dawo ya sace wannan taki da ya fara kaiwa wannan gona ta farko. Da samun rahoto, jami'anmu suka bazama neman wannan bawan Allah da suka yi nasarar kama shi, kuma yayin da muke gudanar da bincike ya amsa wannan zargi da ake mishi, baya musawa, kuma mun samu nasarar samo wayannan buhuhuna na taki da ya sace. Za ku fira da shi domin ku ji daga bakin shi. Ya sunanka? Shekarar ka nawa?
Zan kai kimanin shekara ko 25.
A ina kake zaune?
A cikin Kanon Haki.
Kanon Haki wace ƙaramar hukuma?
Faskari.
To ga ka a hannun hukumar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka iya gaya wa masu kallon mu da sauraron mu me ya kawo ka?
Eh, domin na aikata laifi babba. Na je wani mai suna Malam Hassan ya aikan gona in kai mai taki buhu shida. Sai na ɗau uku na kai mai gonar farko, uku kuma sai na ɗauka na kai mai gona ta biyu. To ganin na samu wannan damar sai na dawo na yi amfani da ita domin in ɗauke wannan takin in sai da shi in samu kuɗaɗen. Sai na janye yarinyar. To janye yarinyar da na yi sai na je kuma na yi mata fyaɗe domin ina tunanin kada ta tona min asiri, gara in kashe ta. Shi ne na yi wannan damar ni kuma na kashe ta.
Ya kai ka kashe ta?
Na farko da na danne ta, na yi mata fyaɗen, na ga lallai alamun tashi za ta tafi gida ta je ta hiɗi, ni kuma sai na sa wuƙa na yanke ta.
Yanka ta kai kamar yadda ake yanka rago ko ko caka mata kai?
Caka mata na yi a maƙogwaro. Na yanke.
To ya ka ji bayan ka aikata wannan laifin?
Ji na yi ba daɗi wallahi.
Daga nan ya kai da ita bayan ka kashe ta?
Nan na sa ganye na lulluɓe ta. Ma'aikata suka kamo ni, da ban hiɗi masu inda take ba har na kai da na hiɗi masu inda take. Sai daga baya na riƙa da na sani da na aikata wannan abu, me yasa haka?
Kana shaye-shaye?
A'a.
To yanzu kana ganin da ka saci taki a kama ka ya fi ka kashe rai kenan ka tsira?
A'a.
Kana da aure?
Ban da aure. Sai da na yi haka na yi tunanin gaskiya da takin nan kaɗai na sace ya ma yi sauƙi.
Mun gode.
To me za ka ce ma 'yan uwanka masu irin wannan hali wanda ka aikata?
Allah ya sa su daina, Allah ya tuba ga kowa. Ina roƙon wannan kowa ya nemi alfarma, kuma mutum ya riƙon Allah, Allah ya kau da shi daga wannan aiki.
To, mun gode.